Dakarun sojojin ƙasashen AES sun ƙara samun wata gagarumar nasara inda suka fatattaki wasu ƙungiyoyi na 'yan ta'adda a cikin ƙasar Mali. Kamar yadda muka samu labari a wannan safiya ta 9 ga watan Satumba na shekarar 2025, dakarun sojojin ƙasashen AES sun kai wani samame akan wasu ƙungiyoyi wanda suke zaune a wani ƙauye wanda suna ta'addanci ne. Dakarun sojojin ƙasashen AES sun samu wannan labarin inda suka kai wannan samame, inda 'yan ta'addan wasu da dama suka gudu suka bar makamansu da motocinsu da motunansu a wannan wurin. Kamar yadda labarin ya tabbatar, da safiyar yau a wani gari mai suna Tibi da ke cikin ƙasar Mali, dakarun sojojin ƙasashen AES sun fatattaki wasu 'yan ta'adda wanda suke ƙoƙarin kai wani hari a wani yanki na cikin ƙasar ta Mali. Dakarun sojojin ƙasashen AES sun samu labarin ne inda suka yi gaugawar kai hari a wannan sansani, inda suka yi ta nasarar tarwatsa waɗannan 'yan ta'adda, wanda 'yan ta'addar da dama wasu suka tsere suka bar kayayyakin aikinsu a wannan wuri, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kuma sojojin ƙasar na AES sun yi nasarar tattaro waɗannan makaman. An tabbatar da cewa a cikin wannan harin sojojin na ƙasashen AES sun yi nasarar ƙona wani tanki da wasu motocin yaƙi da wasu makamai da dama da motuna wanda suka samu na waɗannan 'yan ta'adda, yayin da 'yan ta'addan suka tsere suka bar wannan wurin bayan zuwan dakarun sojojin. Wannan ƙungiya ta ƙasashen AES ba wai kawai haɗin gwiwar sojoji bane ba, a'a, wai ba wai sojoji bane sun haɗu kawai don su kawo ƙarshen ta'addanci. Alama ce mai tabbatar da cewa kwanciyar hankali ne a yankin Sahel duka gaba ɗaya, domin sojojin ƙasashen AES suna mai da hankali domin tarwatsa duk wasu al'umma da suke neman kawo tashin hankali a cikin ƙasashensu na AES. A shekarun baya ƙasashen Sahel na fuskantar ƙalubale akan abin da ya shafi tsaro, amma tun daga lokacin da waɗannan ƙasashe guda uku suka fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS suka dawo gefe suka kafa ƙungiyarsu ta AES, kuma suka kafa wata runduna ta dakarun sojojin ƙasashen AES. A yanzu za a iya cewa wannan yanki na Sahel, musamman na ƙasashen AES, ya kusa tsira daga ta'addanci, domin a kowane lokaci dakarun sojojin suna sintiri a wannan yanki domin kawar da duk wasu 'yan ta'adda wanda suke ƙoƙarin tayar da hankali a wa'innan yankuna. Wa'innan sojojin suna yawo ne cikin wa'innan dajijjika domin kare rayukan al'ummar da suke cikin ƙasashen AES da ma dukiyoyinsu gabaki ɗaya. Wannan nasara da dakarun sojojin ƙasashen AES suka samu ta tabbatar da cewa dakarun sojojin ƙasashen AES sun jajirce a kowane lokaci. Duk lokacin da suka ji wani labarin cewa akwai wasu 'yan ta'adda a wani ɓangaren, suna ƙoƙarin ɗaukan mataki nan take domin kare rayuwar al'ummar da suke cikin wannan yanki da kuma tabbatar da tsaro a cikin ƙasashen AES. Kada ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinmu ta Nijar Labari TV. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ɗin, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Idan muka dawo gida jamhuriyar Nijar, a yau ne aka gudanar da wani gagarumin taro na manya-manyan hukumomin gwamnatin ƙasar Nijar a jihar Tawa, inda Firaminista ƙasar Nijar ya samu halartar wannan taro kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Shugaban ƙasar dai, Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine, ya iso jihar Tawa babban hilin jirgi da misalin ƙarfe 10:55. Kamar yadda kuke gani, manya-manyan gwamnatin ƙasar Nijar suka tarbi Firaministan, inda al'ummar jihar Tawa ma suka fito kwansu da kwalkwatarsu domin nuna goyon bayansu ga wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon nan, isowar shi ne inda yake ganawa da manya-manyan magabatan jihar Tawa, inda kuke ganin gwamnan jihar Tawa yake sa mishi albe na karramawa, inda kuma yara suka kawo mishi goro da menene. Kamar yadda kuke gani, ya samu kyakkyawan tarba Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine. Manya-manyan dakarun sojojin ƙasar Nijar da manya-manyan ma'aikata na cikin ƙasar Nijar sun samu tarban Firaminista kamar yadda kuke gani. Bayan gaisawa shi da wa'innan ɗaliban mutanen da suka tarbe shi a babban filin jirgi na jihar Tawa, aka gudanar da addu'o'i. Bayan nan ya zo ya gaisa a gaban dakarun sojojin ƙasar Nijar kamar yadda za ku
De Tahoua, sous les ordres du sous-lieutenant Asma Moussa, OASM, à vos ordres, Excellence, Monsieur le Premier ministre.
Néocolonialisme, néocolonialisme, le CNSP. La population de Tahoua vous souhaite la bienvenue à vous et à toute la délégation qui vous accompagne.
Mu al'ummar Tawa, maza da mata, muna
Bayan fitowar shi daga filin jirgi, Firaministan Ali Lamine Zeine hanyar shi ta zuwa wurin da za a gudanar da wannan gagarumin taro. A nan ma fa al'ummar jihar Tawa sun fito kwansu da kwalkwata bisa hanya kamar yadda kuke gani haka domin nuna soyayya ga wannan gwamnatin.